أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna mika godiyarmu ga Allah subhanahu wataala da ya tsawaita rayuwarmu zuwa wannan rana mai albarka, ranar Talata, 4 ga watan Zulqaida, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1447, ta kama kuma rana ta 21 ga watan 4, shekara ta 2026 miladiya. Za mu ci gaba da karatun littafin mu Khulasatun Nurul Yaqin ala Juz'u Thani da izinin Allah subhanahu wataala. Fatan mu Ubangiji subhanahu wataala ya fahimtar da mu abin da za mu karanta, ya ba mu ikon aiki da shi. Na daga cikin hikiman karanta tarihi dan ka san waye annabin da Allah ya aiko maka, kuma su waye suka yi tarayya da shi wajen gwagwarmaya, kuma su waye suka yaƙe shi wajen ƙoƙarin kawo ƙarshensa, kuma wane ne Allah madaukakin sarki ba shi nasara, domin kai koyi da annabinka da Allah madaukakin sarki ya aiko shi zuwa gare ka. Allah madaukakin sarki ya taimake mu ya tabbatar da hakan a cikin zukatanmu. Muna cikin darasi na shida. Mun je gaban da za mu tashi, gaban da yake cewa istisharar rasulu ashabuhu fi ma yaf'alu bi asra Badr. Qabla hadha, an san cewa an yi an gama, an kammala Badar kenan, an kashe wato ainihin makiya mutum 70, kuma an kamo mutum 70 a cikin su hannu da hannu. To shin a cikin musulmi an kashe ko ba a kashe ba? Akwai wanda sun shahada a cikin sabon manzon Allah ko babu? Akwai. Su kuma suna suka yi shahada? Su ne mutum 14. Mutum 14 suka yi shahada, kuma mutum biyar a cikinsu 'yan Madina ne, saura kuma muhajirun ne. Allah madaukakin sarki ya ƙara yadda gare su. Yanzu an kammala yaƙi, ga manzon sallama ya dawo gida, ga kuma waɗanda aka kamo a matsayin bayi, ya za a yi da su? Wannan shine manzon sallama ya nemi shawarar sahabbai, shine mana istasharar rasulu ashabahu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya nemi shawarar sahabbansa fi ma yaf'alu bi asra Badr, cikin yadda za a aikata, ya za a yi da waɗannan bayi, waɗannan mutane da aka kamo kafirai a yaƙin Badar, ya za a yi da su? An gane ku? Saboda Allah madaukakin sarki ya umarci manzonsa cewa wa shawirhu fil amr, ka rinka shawara da su a cikin al'amari. Fa iza azamta fatawakkal ala Allah, idan ka riga ka yanke shawara, to sai kuma ka dogara ga Allah, dan mafita ba tana cikin shawaran ba ne, mafita tana wurin Allah ne. To wannan ya sa manzon sallama ya shawara da su, ya za a yi da su. Fa ashara Umar bi qatlihim, sai Umar ya umarni ya ba da shawaran cewa ya Rasulullah, duk aka kashe su kawai, dukansu a kashe su gaba ɗaya. Wa ashara alaihi Abubakar an yubqiyahum, Abubakar kuma ya ba da shawaran cewa a shi shawaran shi kar a kashe su, a ƙyale su, wa ya akuza minhum alfida, amma a karɓi fansa daga gare su. An gane ku? Kowa an yanka mishi abin da zai bayar domin ya fanshi kansa ko ƴan uwansa su zo su fanshe shi. Ali ya kuna quwwatan lil muslimina al mushrikin, dan ya zama musulmai su samu ƙarfi akan mushrikai, domin ba su da kuɗi, ba su da kayan aiki. Kuɗi ne da aka yi yaƙin dai. To idan aka samu wannan kuɗi, za a sai makamai, a yi tattali. An gane da kyau ai, saboda gaba, saboda su duk inda kafirai suke, kana zama lafiya da su yanzu tabbatar da cewa ka fi ƙarfin su, sai a zauna lafiya.
Amma daga lokacin da suka duba cewa suka cewa ba ku da ƙarfi, wallahi tallahi sun sha duk a bayan ƙasa. Duk inda suke kuma wannan ita ce ɗabi'arsu. An gane ku? Shi yasa duk inda suka yi yawa, to za a ga musulmai a wurin ba sa jin daɗin zama, ba sa zaman lafiya, ba a bar su kwanciya hankali, ba a bar su sana'o'in da ya dace. Ina fata an gane da kyau. Saboda haka shi yasa dole a yi tattali. Wannan ita ce shawarar da Abubakar ya ba da. Wannan shawarar Abubakar ta karɓu a cikin zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A fawafaqa rasulu ra'ayi Abi Bakr, sai ra'ayin manzon Allah sallama ya dace da ra'ayin Abubakar. Wa amara Allah yuflita ahadun, sai umarin to kada a saki kowa daga cikin su illa bil fida, sai da fansa. Wa kana min 4000 ila 1000 dirham, kuma kowane mutum ɗaya za a karɓi dirhami 4000 ne zuwa dirhami 1000. An gane, gwargwaron wadatuwar mutum, gwargwaron abin da za a yanka mai na wato abin da zai biya fanshi kanshi. Kun ga adalcin musu, kun ga adalci kenan ko? Ba a yi musu kuɗin goro ba. Saboda haka wanda suke da kuɗi za su biya dirhami 4000, wanda suke kuma ba su da kuɗi za su biya dirhami 1000. Duk wanda yake son dan uwansa haka zai. Wannan shine abin da ya faru. Amma fuqara, amma faqirai, faman yusil qira'ata wal kitaba, wanda su ba su da kuɗi a gidansu amma ya iya karatu da rubutu na harshen Larabci, a bahur rasulu asharata min sibyanil Madina, sai a bashi yara 10 a cikin yaran Madina, li yu'allimahum, domin ya koyar da su. Wa kana zalika fida'uhu, idan suka iya karatu da rubutu, wannan shine fansan sai ya fanshi kansa kenan. Kun ji darasin nan da kyau da kuka fahimta? Akwai da fahimci wani abu? Na'am.
Musulunci ya zo da adalci. Mana ko da sun san arzikin kowa ne da daidai yake da kowa ba. Amma sun ba ilimi muhimmanci kuma. Har da wancan za su ba da kuɗi mai yawa. Amma ce kuma ma wasu yara karatu da rubutu amma shi kanka. A wani ba ƙaramin alheri ba, ba ƙaramin abu ba ne.
Haka dai ko ba haka wani ba? Akwai wani abin da kuka gani?
Wato shi wannan ba da karatun yaro shine wasan suke su tunda ba ba su da.
Ƙwarai kuwa.
Akwai kyakkyawan fahimta a ma dangane da manzon Allah, ba irin shugabanni ne irin namu ba. Wanda zai ce shi kawai ya doge akan abu ba wanda ya sai canza shi.
Allah ya gaskiya ne.
Neman shawarar sahabban shi matukan ba wahayi akan shi ba.
Ko gane ba cewa manzo Allah sallama a shugabancin sa ba irin shugabancin 'yan Najeriya ba ne. Kun ga shugaban Najeriya, ran da ya hau fa an rantsar da shi, a ranar ba zai sauka ba sai da ya fuka cikin fitina. Wallahi akan dandamalin rantsarwan ana rantsar da shi, ce to ya cire tallafin man fetur. Tun daga lokacin kasan ta faɗa cikin musifa. Baya da 'yan majalisu ne, baya da sanatoci ne, ya tuntuɓe su ma, ya ma saurare su ma. Kun ga shi manzon sallama ba haka ba ne yake. To shi yasa duk mutumin da ya zama baya yin shawara, to kuma lalle kuwa zai dinga kwaba cana ne, kuma zai dinga yin gaba yana baya, kuma da na sani ba ta da iyaka. Babu yadda za a yi kai kaɗai saboda kana jagora ya zama ka tara duk al'umman da ke ƙarƙashin ka ɗauka kafa kowa hankali. Shi ma wannan ƙaramin hauka ne. Kun gane da kyau, alamar taɓa hankali ne. Ka tara dukkan mutanen da ke ƙarƙashin ka ɗauka kafa kowa ilimi. Wallahi na tabbatar cikin masu sauraron karatun na akwai wanda wallahi tallahi ba su ani ba da fuskan karatu, ko suna nan ko ba nan. Saboda haka almuhim dai dole haka za ka riƙa ɗaukar mutane, wani ya kafi wani, wani ya yi, wani ya fi ka, kafi wani karatu, wani ya fi ka karatu, wani kuma yana sa'anka, wani kuma na ƙasa da kai, kafi wani hankali, wani ya fi ka, kafi wani tunani, wani kuma ba ya fi ka, wani kuma kuna daidai da shi. Wani ma ɗanka ne, amma ya kawo wani tunanin sai ka gane cewa wallahi wannan ya fi ka tunani mai kyau akan wannan abin da ya kawo. Ko da ka fi shi ta wani wurin dai, to shi ta inda ya kawo ɗin nan dai ka san cewa ya sha gaban ka. To saboda haka manzo Allah sallama kun ga shawara yake da sahabbai. Dan haka waɗannan mutane in manzo Allah ya ce a kashe su, ba su mutu ba? Idan manzo Allah ya ce ku kawo kuɗi ku fashi kanku, ba su ba? Amma sai mu shawarar sahabbansa. Duk wanda Allah ba shugabanci a cikin ku, ya daina wa mutane kama karya. Kun ji ko? Ko da a cikin gidanka ne, akwai abin da ya kamata ka shawarci ƴaƴanka da sauran waɗanda abin ya shafa a cikin gida. Ba kowane abu ne, akwai inda ake yin gaba gadi, amma akwai inda yana buƙatar ne shawara. Ita shawaran fa, ko da kuwa za su kawo shawaran ma ba za ka yi amfani da ita ba, amma dai ka ba su ne Yancin su sai da ce ka yarda cewa su mutane su ma za su ɗauka cewa lalle ka yarda su mutane suna da tunani, za su iya kawo wani abu da zai yi amfani. Kuma da wannan zai baka dama in wani ma ya kawo shawara ta shirme ka saita shi. Ina ba ta an gane da kyau. Kuma ko kun kai ku 100 an kawo shawara 100, kai da kanka sai ka san a cikin shawara 100 akwai da tafi naka dacewa. Kuna ganewa kuwa? Shi sa manzo sallallahu alaihi wasallam shawara, saboda Allah ce wa shawiruhum fil amr wa amruhum shura bainahum. Al'amarin manzon Allah da sabai maganar shawara ne ake. An gane ki, duk abin da ba Allah wani ce ga yanda za a yi, to annabi na shawartar sabon manzon Allah akan wannan, na shawartar sabon sa. Allah ya sa mu dace. Sannan kuma wannan abin ya nuna maka tsadan ilimi. Ko gane ma? Wannan darasin ya nuna ashe ilimi na da bala'in tsada. Yanzu idan kowane mutum ɗaya zai fanshi kai shi akan dirhami 4,000, sai aka ce shi wannan bai da ko sisi, amma ya koya ma yara 10 karatu da rubutu, idan sun iya ya fanshi kanshi. Yanzu ya karantar da su nawa kenan kuɗin shi? A dirhami nawa kenan koyar da su? Dirhami 4,000. To kowane ɗalibi ɗaya ya yi karatu a nawa kenan? Kuma ga mu gani.
Yara 10?
Eh. Kaga kowane ɗalibi ya yi karatu a dirhami na 400.
Kawai ya iya rubutu ba.
Ya iya karatu kai da rubutu. Dirhami na 400.
Zan ka fasa masa dirhami ɗaya kuma kaza ne.
To ai ban san kiman dirhamin ba yanzu. Wa ya san kiman dirhamin yanzu?
Na ce rubu dinar ne.
A'a, ba rubuta yarba ne ba. An gane rubuta ba dirhami 20 ne. To zaka abin dai za mu duba da izinin Ubangiji gobe za mu gaya muku cewa kowane dirhami ɗaya kuɗin shi kaza ne in kai koma da shi naira. An gane da ke wannan zai ƙara fito maka fili ka gane cewa ashe ilimi tun da yana da tsada. An gane da kyau, ba abu ne mai sauƙi ba tun da. Ashe kaga kai yanzu nawa ka kashe, ka duba abu ka gani, to kai yanzu nawa kake kashe ma 'ya'yanka kafin su yi karatu da rubutu? Nawa kake kashe musu? Kuma za ku gane cewa ashe koyar da mutum karatu har ya iya ba ƙaramin aiki ba ne. A kawo ma mutum ba jahili a ce ana so ka da shi malami. Jahili ya kama fa. Eh, allazi la ya'lamu shay'an. A ce ana so ka kamar shi ne? Kamar da shi malami. Kaga ba ana bukatan kwana ɗaya ne ko kwana biyu ko sati ɗaya ko sati biyu ko shekara ɗaya ko shekara biyu ba. Ya danganta dai mai kwakwalwar shi, dai mai fahimtar shi, dai mai wayan shi, dai mai ganewar shi, dai mai kuma san da yake ma abin shi kanshi. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Ruba ya sa wata namba a ƙasa. Wafaqa ala ra'ayi Abi Bakr, manzon Allah ya dace da ra'ayin Abubakar ba da an madaha ra'ayar sahibaini, bayan ya yabi ra'ayoyin ɓangarorin guda biyu duka. An gani? Bai kushe Umar ba, bai aibata shi ba, saboda shawarar da ya kawo ya ga tayi ne, tayi rauni. An gane ku? Saboda ka faƙala sai manzo Allah ce inna mafalaka ya Ababakar, lalle misalin ka ya kai Abubakar mafalu Ibrahim, kamar misalin Annabi Ibrahim ne alaihi salam. Kamar misalin waye? Annabi Ibrahim alaihi salam. Annabi Ibrahim kala ya ce fa man tabi'ani fa innahu minni, ya Allah duk wanda ya bi ni to yana tare da ni, wa man asani, amma duk wanda ya saba min fa innaka ghafurur rahim, lalle kai mai yawan gafara ne mai yawan jinƙai, ma'ana an ka gara maka yafi mishi duk da cewa ya saba mu. A gane ko? Kaga shi ne sai annabi misalta Abubakar da ya misalta shi da Annabi Ibrahim, saboda ai shi Abubakar din ba su yunkurin kashe su ba, ba su kashe musu waɗansu ba, ba su ɓata musu lokaci ba, amma duk da haka Abubakar ya ce a kashe su bishi. Sai ya kamanta shi ya ce misalin ka kamar Annabi Ibrahim ne, an saba mishi, an cutar da shi, har a wuta an sa shi, amma ya ce Allah in ka ga dama ma ka yi ka yafi musu, amma wanda su bi ni su ne kawai nawa, amma sauran in ka ga dama ka iya yafi musu, fa innaka ghafurur rahim. Sai ya ce wa inna mathalaka ya Umar, lalle misalin ka ya kai Umar ɗan Khattab mathalu Nuhin, kamar misalin Annabi Nuhu ne alaihi salam. Qala, shi Annabi Nuhu da aka bata mai rai Yayi wa'azi, yayi wa'azi shekara 950 yana fama, suka ƙi karɓa. Sai ya tsiraru daga cikin su kawai sai ce: "Rabbi, ya ubangiji, la tazar alal ardi min al kafirin da yara, kada ka bar gidan wani kafiri a bayan ƙasa, kada ka bar gidan wani kafiri a bayan ƙasa duka a narke su kawai. Innaka in tazarhum, ya Allah, in ka bar su suka ci gaba da rayuwa a bayan ƙasa, yudillu ibadaka, za su batar da 'yan waɗannan bayan kama da suka yi da ni. Wala yalidu, su kuma ba za su haifi kowa ba, illa fajiran kaffara, sai mai yawan kafirci, mai yawan fajirci. An gane kyau? Da kuma haka Allah yi. Allah ya ce: "Fafatana abwaaba samai bima'in munhammir wa fajjarna al-arda uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qadir wa habalnahu ala zati alwahin wa dusur." Allah madaukakin sarki ya sako musu ruwa ta sama da ƙasa, aka halaka su, har gidajen gaba ɗaya sun narke, aka dammara su. Duk duniya sai ta narke a wannan lokacin, kowa ya mutu, sai wanda suka shiga cikin jirgin ruwan da Annabi Nuhu shi kadai kawai, da wanda suka tsira, da wanda ya sa a cikin jirgin, su ne kadai suka tsira. To kaga wannan shine misalin ka ya kai Umar dan Khattab, dan zafi, gidan zafi kenan ko? To amma Allah madaukakin sarki, kun san shawarar da gwaye ba, duk da an riga an zartar da wannan, amma sai da Allah madaukakin sarki ya zargi shin ma kana linnabi, ma kana linabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuthkina fil ard, turiduna arda ad-dunya wallahu yuridu al-akhirah wallahu azizun hakim. Wa in yuridu khiyanataka faqad khana Allah min qablu fa amkana minhu. Allah madaukakin sarki yace bai kamata ga wani annabi ba cikin annabawan Allah an ya kuna lahu asra, ya zama ya riƙe wani bawa a hannunsa don ya samu kuɗi. Bai kamata wani annabi haka ba, hatta yuthkina fil ard, har sai an zubar da jinin su a bayan ƙasa. Turiduna arabad duniya, kayan duniya kai kuke nufi, kuɗi kuke so ku tara, wallahu yuridul akhirah, shi Allah lahira yake nufi. Wallahu azizun, Allah shine mabuwayi kuma hakimin mai hikima. Wa in yuridu kiyanataka, ko da sun yi nufin masa ha'ince ka ne, ko da sun yi nufin su ha'ince ka, su yaudare ka, to ka kwantar da hankalinka, su dama aikin su ne. Faqad khanu Allah min qablu, Allah suka fara yaudara kafin kai. Wanda ya yaudara Allah, wa kuma ya rage?
Ya gama ƙarfi.
Allah ya shirya da mu. Saboda kun ga shawarar da Annabi ya zartar, amma shi Allah ya goyi shawarar bayan shawarar waye?
Umar.
Umar. Allah ya sa mu dace. Wa kana min al-asra, ya kasance daga cikin waɗanda aka kamo a matsayin bayi, akwai wani mutum da ake ce ma Wahab bin Umair. Wahab bin Umair, kana waliduhu, mahaifinsa ya kasance min ashaddin nasi adawatan lirrasuli sallallahu alaihi, yana daga cikin waɗanda suka fi tsananin gaba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga kuma ɗansa ya zo hannu dumu dumu. Na wata gani da kyau. Falamma usira waladuhu, lokacin da aka kama waladuhu ɗansa, ittafaqa sirran ma'a Safwan ala an yusafira ila Madina. Sai suka yi magana da wanda ake cewa Safwan a sirrance, suka yi matsaya cewa shi ba take kan yaron shi, wallahi ba zai yi ba. Ka ji ko zai je na zai je Madina ya karɓowa yaransa, ko da tsiya ko da arziki. Saboda haka idan ya je ma, abin da zai fara yi a Madina, wa yaqtulu rasula, zai fara kashe manzon ne tukun sallallahu alaihi wasallam kafin ma ya karɓo yaron shi. Za ka jarumi. Falamma qadima al-Madina, lokacin da ya shiga isa garin Madina, ra'ahu Umar bin Khattab, sai Umar dan Khattab ya hango shi. Yana ganin shi, fa akbara rasula, sai ji ba manzo Allah labari. An gane ko? Ya fa ga Umar ya shigo garin, ya gan shi da ido da ido. Fa talabahu, manzo Allah ce a ji a nemo shi din da yake.
Sai an nemo shi.
Ka ko san dai manzo Allah ce a nemo ka, sabai na rantse ma da Allah, ko ka shiga ƙarƙashin kasa sai sun fito da kai.
Da gaske ne.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, manzo Allah ce a nemo ka, ko ƙarƙashin kasa ka shiga sai sun fito da kai. Waji abihi, kai sai ga shi an zo da shi gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Walamma dakala, Yayin da ya shigo wurin manzon Allah, qala, sai ce: "An imu sabahan, an imu sabahan." Mana sabon ku tana cikin ni'ima, kamar to kamar gaisuwa irin gaisuwan da kake kace ina kwanan ku. An gane ku? Yana faɗin wannan, faqala rasulu, faqala lahu rasulu, sai manzon Allah ya ce masa sallallahu alaihi wasallam: "Qad abdalana Allahu tahiyatan khairan min tahiyyatika." Kai, mu Allah ya canja mana gaisuwar da tafi naka. Irin wannan gaisuwar naka ta al'ada, mu Allah ya canja mana da wanda tafi ta. Wa hiya salam, shine sallama ake kace assalamu alaikum wa rahmatullah. An gane ku? A sun masalahu an sababi maji'ihi, sai annabi ya tambaye shi me kawo ka, dalilin zuwan shi. Tambaye shi menene dalilin zuwan ka garin Madina bayan ga halin da muke ciki da ku. Fa qala, sai ya ce masa: "Ma ji'tu illa li ajali ibni." Ba abin da ya kawo ni sai na zo ne saboda ɗana. Haka ne? Ba haka ba ne. Ya sha kwara ko ya kwana ba? Ya sha kwara. Ya zo saboda wani, saboda ɗan shi ne ya biyo sawu. Fa qala alaihi salatu wassalam, sai manzo ya ce masa: "Kalla, ƙarya kake, wallahi ba ɗanka ba ne ka zo. Bal ittafaqta anta wa Safwan ala kaza wa kaza." Manzo ya ce masa: "Ittafaqta, kun yi ittifaqi da kai da Safwan cewa za ka zo Madina ka kashe manzon Allah, sannan kuma ka tafi da ɗanka. Haka kuka yi da Safwan."
Sai ga su biyu suka yi wani magana kuma shi wanda Allah ya
Nan take fa aslama Umair, nan take musulunta. Nan take.
Ya san wahayi ne kawai ya faɗa musu wannan.
Wa qala, ya ce: "Kunna nukadzibuka bima ta'ti bihi." Tabbas mun kasance muna ƙaryata ka akan abin da ka zo da shi na Qur'ani. Tabbas mun kasance muna ƙaryata ka ba, walakin haza amrun, ya ce amma wannan wani al'amari ne, lam yattali alaihi ahadun illa ana wa Safwan. Duk duniya ba wanda ya sa abin da aka yi daga ni sai Safwan. Kuma wallahi Safwan yaushe ga garin ya maka shi na maka duk abin da ka zo da shi ne cewa ƙarya ne, amma kaga wannan, wallahi duk duniya ba wanda ya sa abin da muka yi daga ni sai Safwan.
Kuma na bashi a Makka.
Ko yana maka shi.
Ba na'ura.
Malaika ne Allah ya kushe faɗa mishi kawai ba makawa.
Ko ba lokacin waya ba ne ko kun sani. Fa qala ar-rasulu li ashabihi, sai manzo Allah sallama ya ce masabbansa: "Faqihu akakum." Ku fahimta da dan uwanku addini, ku fahimta da dan uwanku addini. An gane ko? Waqra'u alaihi alqur'ana, ku karanta masa alqur'ani, ku karanta masa alqur'ani. Wa aqliqu asirahu, ku sake masa yaransa, ku sake masa yaransa.
Ta manzo Allah.
Wannan fa shine manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan fa shine Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan fa shine wanda Allah ya koyi Qur'ani. Wannan fa shine wanda muke ce muku ku koyi da shi, ko da daɗi ko ba daɗi. Ina wata an gane da kyau. Ai imani ne ke sa ka ji daɗin ai, amma akwai abin da zaka bi. An gane da kyau ai. Saboda haka addini da ka samu kanka ka bi shi, cikin bin sa akwai mafita duniya da lahira. Saboda haka wa ba'da rujui ila Madina hasala khilafun bayna ba'd al-muslimina fi qismati al-ghanaim. Yanzu an dawo garin Madina, wannan kissa ta Wahab bin Umayr da ɗansa Umayr ta ƙare kenan ko, tunda ya musulunta, an ce manzo Allah ya sahabbai za su koya mishi addini kuma a saki masa ɗansa. Ina fata an gane da kyau. Wannan fa da yawan mutane da irin wannan kyautatawa suka shigo addinin musulunci, ba da yaƙi ba ne, da irin wannan kyautatawa suka shigo musulunci. Kai yanzu idan an tambaye ka, tsakaninka da Allah, mutum nawa ne kyautatawanka da kyakkyawan mu'amalanka da gaskiyanka da amananka ka shigo musulunci, suka shigo musulunci saboda kai? Saboda Allah, mutum nawa? Kai, ba ma wai wanda ba musulmi ne musulunta, mutum nawa ne saboda tsaban kyautatawanka da kyakkyawan mu'amalanka suka fahimci sunnan manzo Allah sallama, suka bar bid'o'i da sun zuciya, suka zo suka riƙe sunna gongon, suka bauta wa Allah kamar yadda Allah ya aiko manzo Allah da shi? In ma kai sa'a baka kora ba, dan yi sa'a.
An gane kyau, in ma aka yi sa mummunan mu'amalan ka bata kori mutane ba.
Zai yi.
Allah ya shirye da mu. Yanzu kai hukunci hukunci fa anzala Allah, sai Allah ya saukar qat'an lin naza'a, domin Allah ya yanke jayayya wal khilafi da saɓani. Awwalu suratul Anfal, sai Allah ya saukar da farkon suratul Anfal, yas'alunaka anil Anfal, suna tambayan ka game da ainihin ganima. Ko ka ce musu al anfalu lillahi wa rasul, wannan ganima da aka samu ta Allah ce da manzonsa, ba mai ta cewa sai Allah da manzon Allah. An dakatar da ko ba dakatar ba? Ba wanda yake da ta cewa sai Allah da manzon Allah kadai. Fattaqullaha, ko dai ku ji tsoron Allah, wa aslihu zata bainakum, ku gyara tsakaninku, ku inganta tsakaninku, ku gyara zamantakewanku. Sannan kuma wa atiullaha wa rasulahu in kuntum mu'minin, ku yi biyayya ga Allah, ku yi biyayya ga manzon Allah inda kun kasance kuna da imani. Ku yi biyayya ga Allah, ku yi biyayya ga manzon Allah in kun kasance masu imani. Fata'allafat alqulub, wannan aya sai ta haɗa zukata. Da an samu saɓani, to ya za a yi, wa za a ba kaza, wa za a ba kaza, tunda Allah ya sauka da wannan aya sai kowa ya sallama, sai zukata su koma su zama abu guda, suna jiran to wa Allah zai ce a ba gani da kyau ai shikenan, kaga an huta. Ba da an kada ta tafi tattariku, bayan zukata ta kusa ta rarrabu, wa taraku amr ganaim lirrasul, suka bar al'amarin ganima a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, yaqsimuha kayfa yasha, manzon Allah ya raba wannan ganima yadda ya so, kamar hakamar Qur'an, kamar yadda Alqur'ani ya hukunta. Allah ya samu dace. Wannan shine ƙarshen wannan darasi. Ad-darsu sabi, al-mashru'at, abubuwan da aka shar'anta a cikin wannan shekara. Tahawilul qibla, juyar al-qibla daga Baitul Maqdis zuwa Baitul Haram. Baitul Haram. Saumu Ramadan, a wannan shekara ta biyu kuma a cikin ta ne aka shar'anta azumin watan Ramadan. Da duk baya da aka yi ta musulunci, zaman Makka har shekaran farko ta zaman Madina, duka ba a shar'anta azumin watan Ramadan ba. Zakatul fitr, sai kuma zakan fit da kai. Zakatul mal, sai zakan dukiya, ita ma duka a wannan shekara ne aka shar'anta ta. Salatul idaini, sai kuma sallan idi guda biyu, duka a wannan shekara ne aka shar'anta ta, sallan idin layya da kuma an yi idin azumi. Fi sanati thaniya min al-hijra, a cikin shekara ta biyu daga hijira, ta hawwalat al-qiblatu, wato aka juyo da al-qibla min Baitul Maqdis, daga Baitul Maqdis ila al-Ka'aba, zuwa fuskantar Ka'aba. An yi wata 17 ko na makamancin haka ana kallon Baitul Maqdis. Wannan abin da ake na kallon Baitul Maqdis, wato bai ma manzo Allah daɗi ba ƙwarai da gaske, sai dai ya bi umarnin da aka bashi ne, amma ya fi so ya kalli ina? Ka'aba. To sai dai abin da ke rubuce a cikin Attaura da Injila a hannun Yahudawa shine annabin da aka aiko zai juya Baitul Maqdis ya kalle ta na wasu watanni. Idan ya zama bai kalle ta ba, to zai zama bai dace da abin da ke cikin littafin su ba. Sun samu damar me? Suka ko karetawa. Wannan shi da abin da yasa aka ba shi dama ya juya kalli Baitul Maqdis a lokacin sallah. Haka aka yi ta yi. Manzon sallama in dare yayi yana sujjada sallah, yana juya fuska yana kallon sama, yana roƙon Allah ba shi dama ya ci gaba da kallon alƙiblarsa ainihin ta Ka'aba. Sai Allah madaukakin sarki ce: qad nara taqalluba wajhika fi sama falan walliyannaka qiblatan tardaha. Kai daga yau ma fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Allah madaukakin sarki ce: qad nara taqalluba wajhika fi sama, mun dai da kake jujjuya fuskanka zuwa sama. An gane da kyau? Mun ga irin da kake jujjuya fuskanka. Falan walliyannaka qiblatan tardaha, kai haƙuri, da sannu za mu juyar da kai, mu mai da kai ka ci gaba da kallon alƙiblar da kai da ita. An gane ko? Kawai umarni na gaba shine kai fa walli wajhaka ya Rasulullah shatr al-masjid haram.
Ka juya fuskanka ka kalli can masallacin mai alfarma kawai. An gane da kyau? Alƙawarin da aka yi yayi ne ya cika. Saboda haka wannan shine abin da ke rushe a cikin littafin su. Wannan shine abu na farko.
Shi ne aramatu, shi ne sabai suke kwana suna cikin sallah su.
Shine akwai sabbin suna sallah a Quba, su ba su da labarin wannan ayar. Sai ga wani mai wucewa zai wuce, sai ga suna sallah suna kallon Baitul Maqdis. Sai ya ce musu, laqad unzila hadha, laqad unzila alqur'anu layla. Hakika an saukar da Qur'ani a cikin wannan daren. Hakika tabbas an saukar da Qur'ani a cikin wannan daren. Kuma Qur'ani ayan da aka saukar tana umarni da akalli Kaaba. Nan take fastadaru, suna sallan ba suka juya suka kalli alƙibla, ma'ana Kaaba kenan. An gane? Liman ya juya da babu gaba ɗaya aka juya a sallah ɗaya, ana cin ana kallon Baitul Maqdis a lokaci guda. Ko da suka samu wannan labari suka juya, saboda tsaban yadda sahabbai ke bin umarnin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da kai ne sarkin gaddama zaka ce wara gabari a idar ba ka ba da sai ka ce a birni sai idar abinci ka aji. To sunan take daga jin wannan mai magana yana ba da wannan labarin, sai limamin su ya juya, su ma sai suka juya gaba ɗaya suka ci gaba da kallon Kaba a sallah ɗaya. Shi ne suke ce masallacin masjid qibla ne ko masallacin da yake da alƙibla guda biyu. Allah ya sa mu dace. بعد أن ظل المسلمون يستقبلون بيت المقدس، bayan musulmai sun kasance suna fuskantar Baitul Maqdis 16 sharan, wata 16 suka suna kallon Baitul Maqdis. Wa fi shahri Sha'ban, a cikin watan Sha'ban, awjaba Allahu sawma Ramadan, Allah madaukakin sarki kuma ya wajabta azumin watan Ramadan a wannan shekaran. Sha'ban na zuwa aka wajabta azumin watan Ramadan alal muslimina, akan musulmi. An yazuqa as-sa'imu shiddatal ju'i wal atashi, saboda mai azumi ya ɗanɗani tsananin yunwa da ishi, saboda musulmi ne ya ji tsejiyar da talakawa suke ji in ba su da kuɗi suna jin yunwa. Ko gane ba? Ka san ba don azumi ba, wallahi tallahi wani in ka ce ka wani baka ci abinci ba, zai ce ba zai yi ba. Ya za mutum ne bai ci abinci ba?
Wani ci mutuwa wa za
Ai mutum sai ya mutu. An gane da kyau? Sai ya gane ashe talakawa da suke wuni ba su ci abinci ba, ashe ba ƙaramin haƙuri suke yi ba. Sannan da kuɗin shi da komai, ga abubuwan da ya kamata ya sha, sai Allah ce ya hana shi. Kajin da talakawa suke ji, kajin da talakawa suke ji. Wannan sai ya jefa tausayi a cikin zukatan mawadata, idan suna tausaya ma talakawa, domin sun ji irin yadda ake ba ci abinci ba, sun ji yadda ake ji a wannan halin. Mutane suna addu'a sun koma gurin Allah, kowa ya gaza, taimakon Allah kawai ake nema da gaske. Me kake tunani? Kana jin Allah ba zai kawo taimakon nashi ba? Allah ka ba mu ikon komawa zuwa gare ta. Fa yashula alaihi badlu sadaqat, sai ya zama ba da sadakoki ya zama abu ne mai sauƙi a wurin mutane, saboda kowa ya gane ashe idan mutum bai ci abinci ba wuni, ashe ba ƙaramin ya yake ci ba. An gane da kyau? Wannan sai zama ba da sadaka ya zama abu ne mai sauƙi a wurin mutane. Wa fiha awjaba Allahu zakatal fitr, a cikin wannan shekara ne kuma aka wajabta zakkan fidda kai, rahmatan lil fuqara wal masakin, dan ya zama tausayawa ga talakawa da miskinai, wa du'afa da masu rauni, wa saddan li hajatihim, kuma dan ya zama an toshe bukatunsu, ma'ana an biya musu bukatunsu na ainihin kunci da talauci. Ma'ana ya zama tunda da sallah gidan kowa zaka samu mafi yawan mutane ana cikin farin ciki. To amma wanda ya wayi gari ranar sallah bai da abin da zai ci a gida, da Allah ina maganar farin ciki a tare da shi? Yini ne kuma da ake bukatan mutane gaba ɗaya ana son mu tarayya a cikin wannan murna da farin ciki. Shi yasa sai aka shar'anta zakkan fidda kai, saboda ka fitar ka ba ma talakawa, su ma su samu abin da za su ci su sha jami'a. An gane da kyau ai? Yanda ake jin kanshi a gidan kowa, su ma a ji a gidansu. Ina fata an gane da kyau. Kun ga shi musulunci ashe addini ne wanda yake da tsari, kuma addini ne tausayi da kuma son juna. Wani idkari surur alaihim, dan kuma a shigar da farin ciki da murna a cikin zukatan talakawa.
Wa fiha, a cikin wannan shekara ne, awjaba Allahu zakatal amwal, Allah ya wajabta zakkan dukiya. An gane, tun daga kan amfanin gona, a shanu, awakai, ruwan kuɗi. An gane da kyau ai. A wannan shekaran aka wajabta su, amma duk shekarun da aka yi na Makka da shekarun farko na Madina, ko nawa ka tara babu zakka a ciki. A wannan shekara ne Allah madaukakin sarki ya wajabta zakka. Wai ko ka ce ga waɗansu jinsi takwas na mutane. Jinsi na takwas su ne wa innama sadaqatu lil fuqara'i, fuqara wal masakin, nawa, wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibn sabili. Wayannan su yake ba mu zakka. An gane da kyau. Nau'i na farko fakirai, na biyu miskinai, na uku al'amiri da alaiha su'ad, masu aikin tara zakka. Ko suna da kuɗi, tunda aka ce su tara ta tara ta tu, za a raba zakka da su, za a raba wannan zakka da su. Wal mu'allafati qulubuhum, wanda ake rarrashin zuciyarsu dan musulunci su zama ya tabbata, sun samu sauƙin rayuwa. Sannan akwai garimi wanda ake bi bashi, bashi ya masa nauyi, ya rasa inda zai biya, kuma ba ya ci bashin ne ya yi sabon Allah ba ne ba, kuma da guzuri ya yanke masa. An gani. Sai kuma abin da ya shafi duk wata hidima ta addini, ana ɗiba dukiyar zakka a yi da shi ne wa fi sabilillah. Allah ya sa mu dace. Allah ya shar'anta a ba wannan nau'i takwas na wannan zakkan ne litadumar mahabba bainal aghniya'i wal fuqara, domin a sami dawwamammiyar soyayya tsakanin talakawa da mawadata. Don a sami ne soyayya dawwamammiya tsakanin talakawa da masu kuɗi. Ƙa'ida shine, idan Allah ya baka kuɗi sai ka ce za ka ci kai kaɗai, to kar ka ce talakawa suna ma hasada. An gane da kyau, ba hasada ba ne, duk abin da suka maka kai kaja. Yanzu kana ga ka noma buhu 1000 misali kenan, misali da ka noma buhu 1000, sai makwabtanka ka zo ka dube su, buhu 1000 zakanta buhu 100 ne. Sai ka zo ka dubi makwabtanka, an gane da kyau, mutum 100, sai ka ba su buhu goma goma, ko mutum 10, sai ka ba su buhu goma goma. Da Allah za su yi addu'a wannan dukiyar ta lalace tsakaninku da Allah?
Kuma a cikin za su san mu wani ma da kansu ma. Dole sai an samu wanda ya san mu.
To wannan su maka hasada?
Ba su da ma.
Me yasa ba su ma hasada ba?
Ko samu sai a
Saboda da su ake ci ba ramla, ko ba ka ba? Amma bayan za ka zo ka kince dukiya, kana cin abin da kai kadai da kai sai matanka, ka ce wannan ma hasada.
Kana nan kana cewa na maka sadaka.
Kai wani irin mugu ne to?
Shi ne matsala.
Wasu ba barayi ma sa duka mutum ba wani mai kuwa.
Sannan bayan zakka, kawai idan sallah ta zo misali, a ce sai ka duba makwabtanka na kusa, sai ka duba ka ce ‘ya'yansu gaba ɗaya a yi musu shadda, kowa ya ja auna shi. Na ba ta gane ki, amma bugaggen shadda da hula da takalmi, ka hutar da iyayensu. Kun gane kuwa?
Ba wanda ya zo ka dukiyar ta lalace.
Idan sallar laye ne kuma, a ce a lissafa duk makota, kowane magidanci da yake da iyali talaka, an gane kyau, a ɗauki rago nagartacce a bashi, a ce ya nauyi da shi. Za su maka hasara wani ne? Saboda me? Saboda da su ake ci. Bai gane wani ba, amma sai su ji ƙarshe ya tashi a gidanka. Yau an yanka kaji, gobe an yanka akuya, ranar Juma'a kuma an yanka sa, kuma ta ƙofar gidansu jini ke wucewa.
Da kuma kanshi da yamma.
Ga ƙanshi da yamma.
Wallahi yayi wallahi alaji.
Ko kace suna ma hasara saboda kai mugu ne? Wa ya ga maka kai an baka dukiya ne ka ci kai kadai?
Sai ga mutum ya mutu ta zage zage kawai. Shi Allah ya tsine mu mai tare ƙanshin nan
Allah ba ta kawo samun kowa.
Ko gane ba? In ka mutum ya cewa Allah, in ka ji mutum ya wuce Allah kawo mana yi, to shi a cikin ta ne ko gane ba? Ai wallahi Allah da ka je wuce Allah kawo mana yi, to cikin ta yake, kai ne yake so Allah shi baka cikin sha shi ta yake yi. Kuma jaka ba ne yanzu yake so Allah jefa a ciki.
Da kuɗa a su kawai gane ba. Shi yasa Allah ya shir'anta zakka saboda a samu dawwammamiyar soyayya tsakanin talakawa da masu kuɗi. Saboda haka idan kana da kuɗi, ni mutane suna bani mamaki, wai kuɗin nan da zaka yi da su? Dan girman Allah, wannan dukiyar da Allah baka, kai ne zaka mai burinka akan ta. Kai dai idan ka mutu ba za ka yi ka kawari da ita ba, ko ba ka ba? Kuma idan ka mutu ba za ba a duk abin da ka bari na wasu ne. Me za ka kyautata musu a lokacin da Allah madaukakin sarki ya sa kana cikin su, don su gane cewa wannan dukiya Allah madaukakin sarki ya ba mu ne mu duka mana ci tare. Kun ga Allah mun kuɗi, za ku sha mamaki wallahi tallahi, wanda ba ku yi tsammani ba, wallahi tallahi sai kun shi a gidana da izinin Ubangiji. Ah, to ba dalili ai misali sara akwai wanda ai abin da yake buƙata kawai ka bashi buhun masara 5 a August. Kai wallahi akwai wanda taki kawai yake buƙata buhu 4, shi da ka bashi wannan wallahi kuma ya kafa.
Mu kana wani buga ka gashi ba kana shan wuya kuma sannan
Wannan abu ne kan da ta ne aure kan ne aure. Allah ba mu kuɗin za mu shirin mu taki. Allah ba mu kuɗin.
Kun gane ko gane ba? Saraka idan Allah ya baka, ka buɗe hannunka ka taimaki yan uwanka. In ba haka ba, kaka lokacin wani suna maka hasada ba, don ma duk tare da su ne. Oh, ah, to ka je ne kana ci abokai kadai ka ce ba su maka hasada ba?
Dukiya ba Tana kusa da, idan tana hannun na kusa da kai, in ba ta maka ba tana zama maka bala'i ne ba, saboda za ta hana na nesa ya taimake ka.
Gaskiya ne.
Ai dan uwan wani ne.
Ya a A wani bai da matsala shi.
Ba ka ba ne. Za a zo a lissafa sai a haɗa da kai, kuma nan kana jin bala'in da kai da a cewa baka kusa da shi.
Sai ta surfa mai ashir kawai, surfa mai ashir. Masu kuɗin zamani yan iska marasa imani, shi ne masu kuɗin zamani. An gane da kyau ai. Ina gugan zana bai kama suna ba wanda kashe da kai yake shawagin masu kuɗi ta aibata su. Wannan kawai gane ke kun samu mamaki da mutuwar shi ta zo jin Allah ka ɓayarin shi, an zo za a kashe alhajin ne aka fara shi, a kashe Alhaji ya bare da kuma kullum ya fito ya mai zagi tasbihi saho da wannan yamma da zikirin saho da yamma. Ashe idan Allah ya baka dukiya, honorable, in ka kasa juya masoya makiya su zama masoya, ayya, dukiya ba ta amfani ba. Ai dukiya ba ta amfani ba, a ka samu matsala wallahi. Baka fito ƙofar gida ka ga mutane jin da jiran ka ba, a ka samu matsala wallahi. Ai ka fito kawai ka ga mutane jin a jiran ka, kowa yana sa rai ka bashi. To wannan dukiya ta yi albarka kenan, don kowa na tsammanin in ya zo wurin ka zai lasa. Amma ka ga ƙofar gidanka kowa ka fito ba kowa, sai ka ce ƙofar gidan talaka. A kai mugu ne wallahi. A kai mugu ne, a mugu ne kai, ka gyara kawai. Allah ya shirye da mu. Zaka duk wanda Allah ba shi kuɗi, Allah ba shi dama da ya taimaki mutane ko mutane su kaunace shi, dan mutane suna son da kyautata musu. An gane da kyau? Yanzu duk wannan halin da kake gani ana ciki yanzu, akwai wanda yanzu kawai in ka ɗauko buhu 10 da taki ka bashi, shi wannan a rayuwar shi ne buƙatar ka sake mai komai, komai ne buƙatar ka sake mishi wannan, ka sallame shi kawai. Kuma a family ɗin ko yake, saboda me? Yana da gurin aiki masu kyau, yana da ƙarfin nema. An gane da kyau? Amma sami jarabawa. Yanzu wannan takin kawai in Allah ya taimake shi ya zo ya amfani da shi, kafin kaka ya sha kwana. Saboda ka shi ma sai dai ka ga yana taimakon wasu. Allah ya shirya da mu. Ashe kaga me yasa Allah ya shar'anta zakka? Saboda me? Litadumal mahabbatu bainal aghniyai wal fuqara, domin a sami dawwammamiyar soyayya tsakanin talakawa da mawadata. Wa yata'awanu wa yatanasaru, sai su rinka taimakon juna. An gane da kyau? Su rinka mene? At-ta'awun wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. Amma kana kallo, kana da mutum na da buhu 100 tsakanin masara da shinkafa, tsakanin waken soya da farin wake, amma dan uwan shi uwa ɗaya uba ɗaya sai kwana bai ci abinci ba, kuma ya sani dan uwan shi uwa ɗaya uba ɗaya.
In muna biya na ka taso cika mu shasara.
Sai wani abu ya taso ka shirya ma bakin ciki na ma hasara.
Yi wallahi. Da dole zai taba.
To wa jawo? Da a ce da shi ake ci, zai hasaran ne? Zai yi bakin ciki in tana da cewa ne, in tana da cewa na gaji yana so. Saka dan Allah ku gyara, don Allah ku gyara. Duk wanda yake da shi dan buɗa in gane da kyau ayi ɗan uwa su shaida, saboda yau da kullum baka san me gobe Allah zai yi ba. Wayan tazimul amn, domin kuma a sami wato tsari na aminci a cikin mutane. Saboda su ka'idan mutane, duk lokacin da suke cikin yunwa, to ba wanda yake da aminci kuma. Kun ga wanda ce? Duk lokacin da mutane suke cikin yunwa, to ba wanda yake cikin aminci. Domin na rantse ma da Allah, wallahi tallahi za su iya kashe ka su kwashe abincin da zai ci. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa: "Wattaqu shuha fa innama ahlaka man kana qablakum." Ku ji tsoron rowa, saboda ita rowa ita ce abin da ta halaka da waɗanda suka gabace ku. Wa aminu ala an safiku dima'ahum wa salu ma'arimahum. Wannan rowan ta kai su zuwa ga halatta abin da Allah ya haramta musu, ya kai su zuwa ga zubar da jini. Ma'ana sai a zo a ɓalla su to ɗinka, in kai magana a kashe ka, a ɗibo abinci kuma a cinye. Kaga sun kashe wanda Allah ya haramta kashewa, sun halatta abin da Allah ya haramta musu dukiyan wani. Amma me jawo? Rowa. Me jawo? Rowa. Ya kamata musulmi zama marowaci? Bai kamata ba. Kai fa annabin ka shine Annabi Muhammad, shi kuma Annabi sallallahu alaihi tsaban kyauta da alheri shi, wallahi tallahi ya fi arrihu al-mursala, iska da ka gani wanda ake aiko ta, wallahi tallahi Annabi ya fi ta alheri. Kaga in ta kada ko sai shaka ko Annabi ne fa. Wani mutum ya zo, ba musulmi ba ne, manzon Allah ya ga yana cikin halin kakanika yi, ya ce a ba shi awakai guda 100, aka ba shi raƙumi 100. Ya ce nawa ne? Ya ce ai Muhammadu, Annabi Muhammadu ya ce a baka. Ya kama hanya, Annabi ya ga kai wani mutum ya ba bukatun taimako ba, ku ƙara mai 100. A ƙara mai awakai 100. Ya kama tafiya, ya ce kai, ku ƙara mai 100. Yana korawa, yana cewa za a biyo shi a ƙwace ni. Ya ga ba wanda yake biyo shi, yana korawa, yana korawa, gaba ɗaya garke uku suna yana korawa suka tafi. Yana zuwa cikin mutane su ihu ya kama yi fa ihu, ya ce musu, ya ku mutane na, ku zo mu je mu musulunta. Wallahi na ga wanda yake kyauta baya tsoron talauci. Wallahi na ga wanda yake kyauta baya tsoron talauci. Wata rana ba wani zo wurin manzo Allah, suka tambayi manzo Allah, manzo Allah ya ɗauke ya ba su. Suka sa abu suka ce, ya Rasulullah, ya ƙara mana. Manzo Allah ya ƙara musu. Ba zai iya sanar ya Rasulullah, manzo Allah ya ƙara musu, sai da abin da ke wurin manzo Allah kai ya ƙare, duk abin da ke jikin shi na dukiya ya ƙare ya ba su. Sai manzo Allah ce, ku je kasuwan Madina ku yi ciniki, duk abin da ku gani ku saya, ku ce ni zan biya. Ummar rashi ya ɓaci, hankalin sai tashi, ce haba ya Rasulullah, dan me zaka ɗora maka kanka abin da Allah bai ɗora maka ba? Sun ce ka ba su, ka ba su. Sun ce ka ba su, ka sake ba su. Sun ce ba zai ba, ka ƙara. Ya Rasulullah, har sai sun ce ma bashi. Sai manzo Allah fuskar ta canja, ya ɗaure idan shi kada ya ja, hankalin sa ya tashi. Sai Abubakar ce, ya Rasulullah, ka ciyar, Ubangiji zai baka. Ka ba su, Ubangiji zai baka, Ubangiji zai tare da kai. Sai manzo Allah ya murmushi, sai ya ce, wannan umarnin da aka bani kenan, wannan shine abin da aka bani umarni, wannan fa shine annabi muto. Kai dan me Allah zai baka dukiya ka kankane ka hana kowa? Allah ya baka kankane ka kama ka hana kowa, to da wani annabi kake koyi kai kuma? Ku kaje ku kalli, ku karanta abin da ya faru a lokacin da ake wannan Khandaq. A Jabir Abdullahi Ansari ya ga halin da manzon Allah yake ciki, wallahi yunwa, saboda yunwa akwai wanda dutse suke sawa a cikin su daure ana aiki, ka sa dutse ka daure, an gane, saboda in kai numfashi cikin ya kaɗan ne rinka yin nauyi. Aiki ake tun safe har yamma, ana ƙoƙarin ana ƙoƙarin a garu a ganuwa. Idan shi ya Rasulullah ya je, da ya je gidan sai mata ta ce masa akwai wani Ɗan garin sha'ir, halin da manzo Allah yake ciki, ka je ka gayyato shi ya zo mana dan mai waina ya dan samu ya ci ya numfasa, an gani, saboda a ji ƙarfin aikin nan. Yana zuwa, kaga dan kullun fa, kar ka je ka gayyato wani mutane da yawa, manzon Allah kaɗai. Yana zuwa sai ce manzon Allah, man tsara sallah, na je gida amma mata ta cikin tattalin da ta yi, ashe akwai wani garin sha'ir da ta aje, saboda ta ce ka zo mu je a yi waina, amma dan maka waina kaɗan ci a dan samu a numfasa. Sai manzo Allah ce alhamdulillah. Sai ce wa sabo ko mu je abinci ya samu.
Allahu Akbar.
Eh, sai ce inna lillahi wa inna, asiri zai tonu, asiri zai tonu. Ni da aka ce dan kulli dan kaɗan ya je ya ga mutane gaba ɗaya. Manzo Allah ce masa mu je ba komai. Tun yanzu Allah ga hankalinsa ya tashi, asirin sa zai ne zai tonu. Ana zuwa gidan Annabi sallama ya ce na kullum, sai gashi tana ganin manzo da mutane ta ce kai kai kai, haba wani Kai ne ce maka da manzo Allah kada manzo Allah ce ka je ka ga mutumin wannan mutane ka ce ta ina kullum, sai gashi manzo Allah kawai sai daura hannun shi haka akan kullum, ci gaba da tuya kawai.
Shirin do.
Tukunyan wuta ita manzo Allah sallama ya haka akan tukunyan wutan, tukunyan ya ce a ƙara mata ruwa. Wallahi aka dinga fita da waina, aka dinga suya waina, ana fita da shi, mutane suna ci, a dinga fita sai da kowa ya koshi gam.
Allahu Akbar.
Wallahi da ragon kullum, eh, da ragon kulli ga miya, kowa ce koshi. Shi annabin mu idan ya samu ba shi kaɗai yake zuwa je ya ɓuya ba. Kun gane da kyau? Yana so yana gayyato duka, kowa ya samu ya zuci. Abu da Abbas yake ba da labari, wata rana suna cikin majalisi, ga yunwa ba abinci, sai manzo Allah sallallahu sai ga wani makoci ya kawo manzo Allah sallama nono. Da ya kawo nono, yace sai manzo Allah sallama ya ce a fara ba manya, ni ko ƙarami ne, ina cin manzo Allah sallama zai ce kawai a bar mun kurbi. Yace sai ya fara manya, ce kowa in ya kwankwada kwankwada sai dan leƙan da raguwa. Ha, ana zagaya, wannan ya kama, wannan ya kama. Ya ce wallahi tallahi sai da nonon ne ya zaga, kowa sai da ya sha nonon ne koshi. Sannan ya ƙarshe ya ce ina ganin zan kurɓe, ni ma na sha nonon sai da sha koshi na rage. Ina fatan gane da kyau. Wannan nake na maka, wannan fa shine annabin da Allah ya aiko mana shi ne koyi da shi, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ka je ka ninke dukiya a ɗakin yan uwanka na cikin musiba, in an yi magana ka ce suna ma hasada, ni ma ina maka. Sai ne ya za a yi baka taimake su baka ce suna ma hasada? Kai kana cin mai kyau da iyalinka ku ci ku sha, su kuma suna kallo a ɗan san musu ma abin ya gagara. Allah ya shirya da mu. Ka kyautata musu da gani. Allah ya shirya da mu. Kai za a sami yantazimul amn, zaman lafiya zai tsaro a cikin mutane, dan kowa ya san cewa idan ɗan uwan shi ya samu zai san mushi. Saboda haka baka da bakin ciki dan Allah ya bashi, shi ma bai da bakin ciki in Allah ya baka, dan ya san ka samu zaka dan yaga mushi. Ina ba ta an gane da kyau. Kaga dukiya ta zama namu da mu duka kenan. Wa fiha sanna salatal idaini, a cikin wannan shekara ne kuma aka sunnanta sallar idi guda biyu, la yatamakkana abna'ul balad alwahida min al-ijtima, domin yayi wa mutanen gari gaba ɗaya su haɗa wuri guda, don mutanen gari gaba ɗaya samu su haɗa wuri guda fi yawmai idil fitr wa idil adha, a yini guda biyu, ranar idin sallah karama da kuma sallah babba. An gane da kyau? Kuma akwai hikimomi da ke cikin haka. Kai musulmi kullum an koya muku sai kun haɗu ku kun taru kun yi sallah bayan mutum ɗaya sau nawa? So biyar. Don a nuna muku su al'amarin musulmai ko ba ana so a yi tare ne. Kun gane kyau haka? A koya muku su al'amarin musulmai komai suna yi tare ne. Ko da tsakanin da kai akwai rashin fahimta, ko da tsakanin da kai akwai ɗan wani abun nan, to amma dai wannan taruwa da zamu zo mu yi a bayan mutum ɗaya jagorance mu zai kawo sassaucin damuwa tsakanin da kai.
Tsakanin wani da wani, an gane da kyau. Sai aka ce kuma duk sati ga wata rana sunanta Juma'a, za ku je dukkan masallatan kansu salawata, za a rufe su, za a koma a tare a wuri guda, mutum ɗaya jagorance ku. Wannan fa duka don a koya muku shi al'amarin musulmai gaba ɗaya tare ake. Ina ba da wani da kyau, tare ake, don wannan ke nuna ƙarfin ku da cewa kuna magana da murya ɗaya ne. Wannan limamin in ya kabara, akwai wanda bayan kabara? In ya tafi ruku, akwai wanda baya ruku? In ya dago, akwai wanda yake musu? In ya tafi, akwai wanda yake kin tafiya sujada? To wannan tsarin haka tsarin musulmi ke a komai. Suna da shugabanci, suna da tsari wanda wani zai ce ayi kaza ayi, kuma in ya ce a bari a bari. Daga lokacin da ku sauka wani ku sauka shalda. To sannan aka ce kuma duk shekara ku taru ga wasu kwanaki guda biyu da aka ware su, kuma ku je ku taru a wuri guda ku sallah a bayan mutum ɗaya, na ƙauye na gari duka a zo a taru a gaggaisa da juna, a yi farin ciki, a yi murna cewa an gama azumin watan Ramadan lafiya, ko alhamdulillah yau ranar layya ce, a yi ta murna, ƴan uwa kuma suna wajen aikin haji. Ina ba ta an gane da kyau. Wannan da a koya muku al'amarin musulmai, su kalmar su a haɗe take, suna yin magana da murya ɗaya ne, suna yin ibada iri ɗaya ne. Kuma idan ka zo yadda ake yin wannan sallar idi, a kamar yadda kaga salloli biyar da ake a nan, haka ake a ko'ina a duniya. Haka idan ka zo sallar Juma'a, haka ake a ko'ina a duniyar musulunci. Haka in ka zo ranar sallar azumi, ko ina ka shiga musulman duniya irin wannan ibada suke yi. Haka in ka zo ranar layya, duk duniya za ga musulmai suna ibada iri ɗaya ne. Wannan na daga cikin abin da yake nuna ƙarfi da izza na musulunci, cewa musulunci da magana da murya ɗaya ne. Ina fata an gane da kyau. Allah ya shirya da mu. Abin da muka faɗi zama daidai, Allah ba mu lada. Abin da muka kuskure, Allah ya gafarta mana. Kace me?
Ce zai magana kan dirhamin nan.
Yau ka duba?
Eh.
To nawa ne?
Dirhami ɗaya yana daidai da 3,720.
To so 400.
Da kwabo 400, da kwabo 470 da shi ne so 400. Shi ne yake da 448,989 da kwabo.
Kowane yaro ɗaya.
Kowane yaro da kafin ya iya karatu da rubutu kenan ya ci nawa? 400,000 da nawa? 448,900 da naira 89 da kwabo 2. Ta wancan lokacin kafin mutum ɗaya aka so iya rubutu da karatu kenan.
2,000 ba?
Ka gani? A shekara mu har yanzu ilimi, ka gani? Har digiri mutum ya gama zai kashe wannan kuɗin ba. In dai ba ɓangaren lafiya ke karantawa ba.
Idan ɓangaren lafiya ne.
Idan ɓangaren lafiya ne.
Ba ku sai masu tsada.
Ko kusa kusa manya manyan kusa kusa masu tsada. Allah ya shirye da mu. Kenan wannan bashi mun biya yanzu ko? Ko ba gaba? Allah ya shirye da mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا أزواج. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.